Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji takarar Obi da Kwankwaso ya gamu da koma baya. Kotu ta yanke hukunci kan NDC. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Wata babban kotun tarayya da ke zama a Lokoja a jihar Kogi ta soke hukunci da ta yanke a baya kan rajistan jam'iyyar NDC. Kotun dai ta soke hukuncin wadda ta yanke a ranar 10 ga watan Disamban 2025, wadda ya umarci hukumar zaɓe ta INEC ta yi rijistan jam'iyyar NDC. Jaridan Tribune ta kawo rahoton cewa mai shari'a Isa Dashinne ya yanke hukuncin a ranar Juma'a 26 ga watan Yunin 2026. Ya bayyana cewa tsohon hukuncin ba zai iya ci gaba da aiki ba saboda ba a saurari dukkanin bangarori da suka dace ba kafin kotun ta yanke hukuncin. Kotun ta bayyana cewa buƙatar Peace Movement Party ta shigar, wadda ke neman a sanya ta cikin shari'ar, tana da kwakwaran hujjoji, bayan tabbatar da cewa ita ma wani ɓangare ne mai muhimmanci a cikin lamarin. Alkalin ya bayyana cewa tsarin shari'ar na baya yana da nakasu, inda ya jaddada cewa rashin saurari dukkanin bangarori da ke da haƙƙi a cikin lamarin ya mayar da hukuncin a matsayin mara inganci. Sakamakon haka, alkalin kotun ya umarci a koma yadda ake a baya har sai an tantance ainihin karar. Ya kara lura da cewa an ɓoye wasu muhimman shaidu wajen samun hukunci na shekarar 2025, wadda hakan ya sa ya zama dole kotu ta soke hukuncinta a baya. Bayan haka, alkalin ya umarci a sake fara shari'ar ta ainihi tun daga farko, tare da bayyanar INEC, Peace Movement Party da kuma NDC a matsayin ɓangarorin a cikin shari'ar. Yayin da yake mayar da martani, lauyan masu shigar da buƙatar CS Ikeocha ya ce sun tunkari kotun ne bayan sun gano cewa rajistan jam'iyyar NDC ta dogara ne kan wani tambari da PMP ta riga ta mikawa INEC kafin fara shari'ar. Ya ce kotun ta amince cewa an taɓa hakkin masu shigar da buƙatar, kuma sakamakon haka ta soke hukuncin na baya, kamar yadda rahoton Leadership ta tabbatar. Kotu ta kuma umarci dukkanin ɓangarorin da su koma matsayinsu da shi kafin hukuncin 10 ga watan 2025. Yayin da yake bayani cewa tsarin wannan hukunci shine cewa kowane mataki da INEC ta ɗauka domin biyayya ga hukuncin da aka soke a yanzu ya zama wadda babu shi. Amincewa da jam'iyyar NDC ba da takardar shaidar rajista, sanya ta cikin kundin bayanan INEC da kuma kowane irin bayanai akan takardun zaɓe ya samo asali daga wancan hukunci, dole a janye su har sai an kammala saurari ainihin karar, in ji CS Ikeocha. To sai dai kuma ya fayyace cewa ainihin shari'ar tana nan gaban kotu kuma ba a yanke hukunci a kanta ba tukunna. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.